نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki wadda ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan masallaci mai albarka na Aka Islamic Center a daren Asabar, yinin Juma'a, 21 ga watan 11, 2025, wadda ya daidai da 30 ga Jumada Al'ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, a wannan masallaci mai albarka, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani wadda malaminmu Sheikh Ibrahim Siddiq Mai Gari yake gabatarwa. Wani uzuri ya kama malam, sai ya yi umarni da a ci gaba da inda aka tsaya. Ba don haka ba da wani abu za a yi. To amma za a bi umarnin malam, idan inda aka fata malam ƙila sati mai zuwa zai yi gyare-gyare. Allah ya samu dace. Malam ya tsaya a cikin Suratul Ma'ida, aya ta 11. Malam sai ya karanta mana, nan za mu tashi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله، واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
بارك الله فيك. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu zkuru ni'matallahi alaikum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuna ni'imar Allah a gare ku lokacin da uzkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaikum, lokacin da wasu mutane suka yi niyyar miƙa hannayensu a kanku. Wato ku tuna ni'imar Allah tabaraka wa ta'ala a lokacin da wasu mutane suka yi niyan miƙa hannayensu a kanku. Fakaffa aydiyahum ankum, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya hana hannayen nasu a gare ku. Ku ji tsoron Allah, wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Kuma masu imani suna yin dogaro ga Allah ne shi kadai.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Za mu dubi tafsirin Ibn al-Jauzi rahmatullahi alaihi, yadda malamin mu ko yana duba tafsirin Ibn Kathir ne. Ibn al-Jauzi shi ma a tafsirinsa ya kawo wannan aya ce: ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum, ya ku masu imani, kamar yadda muka fassara, اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم. Bayan Allah ta'ala ya yi kira ga masu imani su tuna ni'imar Allah a gare su lokacin da wasu mutane suka yi niyan cutar da su, Allah ta'ala ya kiyaye. To a sababin saukan wannan aya, Ibn al-Jauzi yake cewa akwai maganganun malamai a kai. Na daga ciki anna rajulan, wani mutumi ya ce wa mutanensa, shin ala aktulu lakum Muhammadan, shin ba zan kashe muku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba? Faƙalu kaifa taktulu, to ya za ka kashe shi? Sai ya ce to yanzu yadda zai ya kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ɗaya zai ɗauki takwabin, kamar yadda wasu ruwayoyi Annabi sallama sun zo, kowa ya nemi gindin bishiya ana hutawa, Annabi sallama ya rataye takwabinsa. Sai wani daga cikin mushrikai ya zo ya ɗauka ya cire takwabin, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi sallama, wane ne zai hana in yi abin da nake so in yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, sai ke cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine ke. To shi kuma da ya zo ya cire wa Annabi sallallahu alaihi wasallama takobin, ya ce wa Annabi sallama, ya Muhammad, ma takhafuni? Qala la. Ya kai Annabi sallama, shin ba za ka ji tsorona ba yanzu tun da gashi da makami ya fitar da takobi? Annabi sallama ya ce la. Qala la takhafuni wa fi yadi sayf. Ya sake cewa ba za ka ji tsorona ba, ga takobi a hannuna. Qala yamna'uni Allahu mink, Allah ta'ala zai kare ni. To daga nan kuma sai Allah ta'ala ya sa takobin ya faɗi. A wasu ruwayan Annabi sallama ya ɗauki takobin ya ce to yanzu kai kuma wa zai hana in yi abin da zan yi? Al-Imam al-Basri ya rawaito wannan. Imam al-Basri ya rawaito daga Jabir dan Abdullahi a wasu lafuzza, fa saqata as-sayf min yadi, sai ga wannan takobin ya faɗi daga hannun wannan mushriki. To da ya faɗi, a wani lafazin, fama qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam shay'an, Annabi sallam bai yi wani aiki ba ko bai ce masa komai ba da takobin ya faɗi. Wala aqabahu, bai yi niyan ya hukunta shi ba. Sababin saukan ayan nan na biyu, annal yahud, sababi na biyu kuma cewa Yahudawa azamu, su ma sun yi niyan su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kafahu Allahu sharrahum, Allah ta'ala sai ya wato kiyaye shi daga sharrinsu. Qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce sana'u lahu ta'aman, su kuma hanyar da suka bi ba hanyar takobi ba, abinci suka yi, suka san'anta abinci, suka dafa abinci. A cikin abincin sai aka sa guba. Kaga duk wanda ya ci abinci mai guba ai ba zai kai labari ba. Fa'uhiya ilaihi, Allah ta'ala sai ya masa wahayi bi sha'anihim falam ya't. Manzo Allah sallam sai bai zo ba, mun kira shi kenan sai bai zo ba. Mujahid da Ikrima suka ce kharaja ilaihim yasta'inuhum fi diyyat, kai sun kirawo shi ne ma domin ya taimake su a wani lamuransu, fi diyyatin, akan harka na diyya. Faƙalu, Suka ce ijlis hatta nu'tiyaka, ka samu waje ka zauna har mu baka. Fajalasa huwa wa ashabu, dala salam ya zauna. Fala ba'dhum bi ba'd, fa khala ba'dhum bi ba'd. Sai a samu da suka zauna daman sun riga sun tattauna me za a yi. Wannan tawagan suka yi haka suka fita ta nan, wayannan ma suka fita suka yi ta nan. Kenan abincin akwai guba, kaga su sun watsa kenan, sun bar shi daga shi sai sahabbansa. Na'am. Ko kuma wata ruwaya ne, wani irin aiki na daban da za su yi tunda wancan bai wannan ba, wannan ya fita, wancan ya fita. Wa qalu lan tajidu Muhammadan aqraba minhu al'an. To yanzu kan ba kowa daga cikin su kusa da Annabi sallam. Faman yadhharu ala hadha albayt. To shine sai suka saka dutse. Manzo Allah sallam yana zaune, wasu ruwayan a jikin inuwan katanga, to a saman, daga sama haka sai a turo dutse, sai abin da zai yi. Allah ta'ala ya kiyaye. Ɗaya daga cikinsu sai ce, Amru bin Jihash ya ce ana, ya ce shine zai je turo dutsen nan. Faja ila, to da ya zo akwai wani abin da suke ce masa irin dutsen kamar inji ne na niƙa, amma dutsen niƙa na da yanda aka siffanta shi, a yadda na duba, yadda muka san dutse kamar mu a nan dutsen niƙa, dutse yana nan haka, sai kuma da wani ƙarami abu haka ake ana zaga ana har ana samun wannan. To su kuma yadda abun yake, dutse ne kashi biyu, akwai ɗaya a sama, akwai ɗaya a ƙasa. A tsakiyar ne ake sa abun da ake so a niƙa, amma gefensa haka suna masa kamar rami haka, sai a sa wani sanda haka da shi ake juyawa, ana juyawa, ana juyawa ake. To irin wannan ƙato haka ake so sai a jefo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kiyaye. Allah ta'ala shi wannan mutumin ya je kuma zai aiwatar da abin da suka kulla. Allah ta'ala fa amsaka Allahu yadahu, Allah ta'ala sai ya riƙe hannunsa, bai iya ya je ba. Waja a Jibril, mala'ika Jibril, fa akhbarahu, ya bai wa Annabi sallama, wa kharaja. Ana bai wa Annabi sallama labari sai fita. To me zai nuna maka anan? Annabi sallama bai san gaibu ba sai wanda Allah ya sanar da shi. Da ya sani ai bai zauna a wajen ba. Annabi sallama sai ya tashi sai fita. Wa nazalat hadhihi al-aya, wannan ayan sai Allah ta'ala ya saukar da ita. An sake ruwaito a sababin saukan wannan ayan shi ma wasu daga Bani Tha'laba da Bani Muharib aradu, su ma sun so su yi irin mummunan abu ga Annabi sallama. Yana ƙarƙashin wata bishiyan, Annabi sallama yana zanne ƙarƙashin bishiyan dabino. Faƙalu inna lahum salatan. To yanzu akwai lokacin da Annabi da sahabbansa za su tashi su yi sallah, to za su ribaci wannan lokacin saboda su aikata irin abin da suke. Hiya ahabbu ilaihim, lokacin sallah nan shi yafi soyuwa ga Annabi ga sahabbai. Da komai yayi lokacin sallah bari ake aje a yi sallah, kuma a nan ne Annabi sallama yake samun natsuwa da komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba abin da yake shagalantar da shi gabi da sallah. Sallan nan shi ɗaya da wayannan daga cikin ƙabilun suna tattauna, suna cewa babu wani abin da ya fi musu, ko da ko iyayensu ne mata da kuma iyayensu maza. Ka san yadda iyaye suke ga mutum ai, yadda idan girmansu, to amma sallah ta fi, sun fi ganin wato darajar sallah da kuma samun natsuwa a cikinta. Fa idza sajadu wa ka'ana bihim, kawai a ribaci lokacin da suka yi sujadan nan ko sai a afka musu. Fa atla Allahu nabiyahu ala dhalik, Allah ta'ala sai ya nuna wa Annabi ga shirin da aka shirya masa. Wa anzala salatal khawf, anan ne kuma sai aka saukar da sallan tsoro. Na'am, akwai yadda malamai sun koyar da mu yadda ake sallan tsoro. Na'am, Allah ta'ala ya samu dace. Wa nazalat hadhihi al-aya, Allah kuma sai saukar da wani aya. Hadha qawlu Qatada war rabi. Wannan al-Imam Qatada ya faɗi wannan magana. Sababin saukan ayan nan na huɗu, annaha nazalat fi haqqil yahud. Har yanzu ayan nan ta sauka a haƙƙin Yahudawa, hina zaharul mushrikina ala rasulillah. Hadha qawlu Ibnu Zaidin. Yahudawa a nan kuma sun bar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun wato bayyana wannan nasu ga mushrikai, sun bayyana tarayyarsu ga mushrikai. Allah ta'ala ya kiyaye mu. To waɗannan su ne wato sababin saukan ayan nan kamar yadda malamai suka kawo. Amma dai abin da ayan take koyar da mu, tuna ni'imar Allah. Mutum ya tuna ni'imar Allah ko da yaushe. Lokacin da ka samu alkhairi, ka tuna da wannan ni'ima daga ina ne? Daga Allah ne. Akwai tuna ni'imar Allah na biyu, lokacin da Allah ya tunkudar maka da wani sharri, shi ma ka tuna me ni'ima Allah ne ya tunkudar maka. Ba za ka ce ai sabida taka tsantsanka ba ne, ba za ka ce sabida dabararka ba ne, ba za ka ce sabida abubuwa da ake ambatowa ba. To duka biyu, in ka samu alkhairi ka tuna Allah ta'ala shi ya maka wannan, ka gode masa. In Allah ta'ala ya tunkuɗe maka wani sharri, ka tuna ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yi me? Ka gode masa ga wannan ne. Allah ya ce wattaqullaha a cikin ayan. Allah ta'ala bayan ya gama cewa wa sahabbai su tuna ni'imar Allah, ga yadda Allah ya musu ni'ima ta yadda ya kama hannayen maƙiyansu ba su samu dama a kansu ba, to su ji tsoron Allah ta hanyar bin umarnin abin da ya ce abi, su nisanci sabon Allah ta hanyar barin abin da Allah ta'ala ya ce a bari. Sai Allah ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Gwargwadon imaninka, gwargwadon dogaranka ga Allah. Dogaro ga Allah nan kuma wajen samun alkhairi da dogara da shi da yadda da Allah wurin shi ke tunkuɗe sharri. To iya gwargwadon imaninka, in kaɗan ne imaninka, to dogaronka ga Allah kaɗan ne. In tsakatsakiya ne, daidai gwargwadon, me ake cewa? Idan tsakatsakiya ne imaninka, to haka wannan dogaronka ga Allah. In kana da imani maɗaukaki, to haka dogaronka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don Allah ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. To gwargwadon imaninka, gwargwadon yadda dogaronka ga Allah yake. Allah ta'ala ya samu dace. Allah sai ce a aya ta gaba, walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم.
Na'am.
لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وأزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce aya ta 12 a cikin suratul Ma'ida, lalle Allah maɗaukakin sarki Allah ya ɗauki alkawari daga bani Isra'il. Allah ce kuma mun ɗora musu shugabanni 12, shine walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il wa ba'athna minhum 12 naqiba. Sai muka wato kowace firka, kowace kabila, kowace kabila daga cikinsu aka sanya musu shugaba.
Shine wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum. Kuma Allah ta'ala ya ce lalle, Allah ya ce lalle ina tare da ku. Allah ta'ala ya ce yana tare da su waye? Banu Isra'il. Amma la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana. Allah ya ce lallai yana tare da su Banu Isra'il idan suka tsayar da sallah, idan kuka tsayar da sallah, kuka bayar da zakka, kuka yi imani da manzannina, kuka taimake su, kuka bayar da rance mai kyau ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai in gafarta muku zunubanku kuma in shigar da ku aljanna, in shigar da ku aljanna, wala udkhilannakum jannat, ko kuma aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinsu. Wannan kenan idan suka cika in suka cika alƙawarin da suka yi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, za su samu wannan sakamako. Amma wanda ya kafirce wa Allah, ya butulce wa ni'iman Allah, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha, faman kafara ba'da dhalika minkum faqad dhalla sawa'a sabil. Allah ce duk wanda ya kafirce wa Allah bayan waɗannan alƙawari da suka ɗauka, to faqad dhalla sawa'a sabil, ya ɓata hanya wacce take madaidaiciya, wato ya ɓata ɓat. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Za mu koma tafsir Ibn al-Jauzi yadda yake cewa, shi kuma yake cewa qawluhu ta'ala wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il. Allah ta'ala yace haƙiƙa mun ɗauki alƙawari bani Isra'il. Abul Aliya, ɗaya daga cikin magabata, yake ce akhadha Allahu mithaqahum an yukhlisu lahu al-ibada. To ga alƙawarin, sun ɗauki alƙawari da su wato yukhlisu lahu al-ibada, da su kaɗaita shi wajen bauta, shine abu na farko alƙawarin kenan. Wala ya'budu ghayrahu, kuma ba za su bauta waninsa ba. Alƙawarin kenan za su kaɗaita Allah wajen bauta, ba za su bauta wani. Wannan shine alƙawari da suka ɗauka, kamar yadda Abul Aliya, ɗaya daga cikin magabata masu tafsirin Alƙur'ani, yake faɗa. Wa qala Muqatil, Muqatil yake cewa ay ya'malu bima fi Taura. Alƙawarin da suka ɗauka ɗin shine aiki da abin da ke cikin Attaura. Kenan ayan duk za ta iya ɗaukan haka. Abin da ke cikin ingantaccen abin da ke cikin Attaura wanda ba a canza ba shine bautawa Allah shi kaɗai. Duka littattafan sammai da suka zo daga wurin sun koyar da kaɗai ta Allah shi kaɗai da rashin masa shirka. To su yi aiki da abin da ke cikin Attaura. Sai walaqad akhadha Allahu mithaqa bani wa ba'athna minhum 12 naqiba. Gaba na biyu ayan ba'athna minhum 12 naqiban. Ibn al-Jawzi yace an-naqib kalma ce da malamai suka fassara, wasu suka ce ad-damin, wa ma'anahu annahu daminun li ya'rif ahwala man tahtahu. Na ɗaya kenan, wato wadda zai kula da su. Wala yajuzu an yakuna daminan anhum bil wafa, lianna dhalika la yasihu damanuhu. Wa qala Ibn Qutayba huwa al-kafilu ala al-qawm. Shi ma dai al-kafil shine wadda zai zamanto shugaban mutane duk dai. Wasani annahu shahid. Magana na uku shine ash-shahid, wadda zai sanya musu ido ya ga meye suke yi, meye suke na daidai, meye suke ko ba daidai ba, yana da mai lura da su. To shine wasu malamai suka hada, ce in an ci annaqib shahidul qaum wa daminuhum. Magana ta uku kuma al-amin, amintacce dai wadda yake lura da su. Malam ya ce waɗannan duka kalmomin nan da malamai suka fassara suna kusan ma'anansu ya zo kusan ɗaya.
Allah ta'ala ya samu dace. To don haka Allah ta'ala ya sanya wa kowace daga cikin ƙabilunsu aka sanya musu mai lura da su, mai kula da su, shugaba mai lura da su. Allah ta'ala ya samu dace. To akwai gaba ta gaba kuma da Ibnu Ishaq yake faɗi. Wayannan shugabanni shin malamai ne ko shugabanni ne ko annabawa ne? Bu'ithu. To shine malai ke cewa asahhuhuma, akwai maganganu guda biyu cewa wayannan shugabanni ne kan ko kuma irin malamai namu na wannan lokaci zamani annabi. Annahum laysu, malai ce laysu bi anbiya, ba annabawa ba ne. Malai ce abin da ya fi shi su ba annabawa ba ne, kawai shugabanni ne masu lura da su. Qauluhu ta'ala wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus sala. Allah ta'ala ya ce da kansa yana tare da su idan suka, wa qala Allahu lahum, Allah ta'ala ya ce musu, wannan malam ne ya kawo su, amma ba haka, babu lahum a cikin wa qala Allahu inni ma'akum kawai. Amma a fassara malam ce wa qala Allahu lahum, Allah ya ce musu inni ma'akum, ni fa ina tare da ku. Wato taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala da nasara yana tare da su. Allah ta'ala zai ba su nasara, zai karfafe su, zai karfafe su. Allah ta'ala ya samu dace. La in aqamtumus sala, amma sharadin shine tsaye da sallah, tsaye da sallah. Abu na biyu kuma su ba da zakka. Abu na uku kuma su yi imani da manzanni, kuma su taimaki manzanni. Wa aqradtumullaha qardan hasanan, kuma su bai wa Allah rance mai kyau. To ya za su yi su bai wa Allah? Mun dai san sallah, mun dai mun san zakka, ko mun san kuma imani da me manzanni da taimakon manzanni. To ya za su yi su bai wa Allah Tabaraka wa ta'ala wato rance? To malaci hadal iqrar, malamai sun yi bayani akan wannan rance annahu zakka, shine zakka na wajibi, duk da an faɗe shi a baya, wato sai Allah ya sake maimaita shi anan. Wasu malaman ku suka ce a sadaka bayan zakka, wa aqradtumullaha qardan hasanan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Malai ce yayi sharhan wannan al-iqrar ɗin a cikin suratu al-Baqara, wato qardan hasanan din a cikin suratu al-Baqara, kuma malam ya karanta mana a baya menene ma'anan al-qardul hasan. Na'am. Faman kafara ba'da dhalika minkum, to anan duk wanda ya kafurce wa Allah bayan wannan alƙawari da suka ɗauka, alƙawari mai ƙarfi, to ya ɓata, ya ɓata. To duk wanda ya ɓata kuma sai in Allah ta'ala ya shiryar da shi. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Me wannan ayan ke nufi shine dukkaninmu akwai alƙawari tsakaninmu da Allah na mu kaɗaita shi wajen bauta, shi kaɗai, kada mu shirka, tsaye da salloli, ba da zakka, kiyaye duk abin da Allah ta'ala ya ɗora mana gwargwadon iyawa. Wannan akwai alƙawari. Idan mutum ya cika wani alƙawarin, to sakamakonsa shine la'udkhilannahum jannat, Allah ya ce zai shigar da su aljanna tajri min tahtiha al-anhar, ƙarƙashin aljannan nan akwai ƙoramu da suke gudana. Faman kafara ba'da dhalika minkum faqad dhalla sawa'a as-sabil. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ta'ala ya ce a aya ta 13.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية.
Na'am.
يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
ولا تزال
ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ya ce a aya ta 13, fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum. Saboda karya alkawari da suka yi, Allah ce la'annahum, sai muka la'ance su. Waja'alna qulubahum qasiya, sai muka sanya zukatansu ta ƙeƙashi, wato zukatansu ta yi, in ka san imanin shi ka zuciyanka zai laushi. Idan imani kuma babu imani a zuciyar mutum ko imani ya to zuciyar zai na ƙeƙashewa. To Allah ya kiyaye mu. Yuharrifuna al-kalima, to ga ayyukansu ba haka kawai zuciyansu ya ƙeƙashe ba, sai dai ga irin aikinsu. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, suna karkatar da kalmomi daga wurarensu, wato suna canja kalmomin Allah tabarak. Wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi, kuma sun manta da wani ɓangare daga abin da muka tunatar da su. Wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi fala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Fala tazalu ala ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفع إن الله يحب المحسنين. Allah ta'ala yake cewa annabi kuma za ka ci gaba da ganin yaudara daga gare su, halinsu ne canja, wato canja maganan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala yake faɗa, yake tona irin yake faɗin irin sifofinsu, mantar da yawa daga cikin abin da aka tunatar da su, wato littafin Allah da ya turo musu, kuma ka ringa ganin su, ka ringa ganin yadda za su na taimaka yaudara iri-iri, amma sai kaɗan daga cikinsu. Sifarsu ce yaudara, amma ba dukansu ba, akwai waɗanda ba sa yaudara. Illa qalilan min fa'fu anhum. Amma duk da haka Allah ta'ala ya ce ka yafe musu, ka kyautata, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Lalle Allah yana son masu kyautatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son masu kyautatawa. Wannan Allah ta'ala a cikin ayoyin nan, a cikin wannan ayan, ya ci gaba da gaya mana wato bayan ɗaukan alkawari ga abin da suka biyo baya da shi, ga abin da suka biyo baya da shi. Allah ta'ala ya samu dace. To idan ka dubi cikin ayan akwai warware alkawari. Me sakamakon warware alkawari? Sun samu tsinuwa. Abu na biyu, me sakamakon warware alkawari? Taurin zuciya da kaushinsa, wato raguwan imani. Abu na uku, me ya janyo musu? Sai suka zamanto suna canja ma maganin Allah ta'ala, su ɗauki abin da ransu ke, su ɗauki abin da son zuciyansu ne su yi aiki da shi, su bar wadda kuma bai musu ba. Wannan Allah ta'ala yake faɗi. Sai ce kuma ya ce wa annabi, za ka ga yaudara iri-iri, za su ita maka yaudara, amma kaɗan daga cikinsu su ne za ka samu sun cika ma alƙawari ya annabi sallallahu. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala sai ce Ya yafe musu kuma ya kyautata. Don haka Allah ta'ala yana son masu kyautata. Kai, a yi maka abu ƙiri-ƙiri, Allah ma ya nuna maka gashi. Kaga mu yanzu sai dai wani ɗan rahoto da ka ajiye ka maka cewa an yi kaza da kaza, an ka ajiye ɗan asiri shine zai kama kaza da kaza. Amma shi Annabi sallallahu alaihi sallama, Allah yake ga nuna masa komai da komai ga abin da yi wannan, kuma ya gani, ya san waye da waye, kuma hakika haka ne. Amma Allah ta'ala ya ce masa ya yafe, ya yi me, ya kyautata kuma. Inna Allah yuhibbul me muhsinin. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja. Wato idan kana karanta Ƙur'ani ya ka san magabata sun yi gwagwarmaya sosai. To bari mu dubi me malaman tafsiri suka faɗa a gaɓoɓin da Allah ta'ala ya ce fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum. Allah ya ce mun la'ance su. Wani irin la'ana, wani irin tsinuwa? Abu na farko da aka tsine musu shine at-ta'dhibu bil jizya. Sai Allah ya ɗora musu jizya, dole za su na biyan jizya. Ibn Abbas ya faɗi haka. Alhassan da Muqatil da a magana ta uku suka ce, a magana ta uku ma al-ibadu min ar-rahma, shine an nesanta su daga rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Imamu Ata ya faɗi wannan magana. Ɗaya daga cikin magabata, Az-Zajjaj, ya ce waja'alna qulubahum qasiya. Shi kuma ya kawo malamin kira'a wasu sun da maganganu dai da sauransu. Allah ta'ala ya samu dace. Wanda ba sai mun kawo. Sai gaba ta gaba, yuharrifuna al-kalima an mawadi, suna tahrif, canza maganan Allah. To ta ya suke yi? Shi ma malamai sun faɗi maganganu kama ka taghyiru hududi taura, hukunce-hukunce na shari'a a cikin attaura canza shi. In yau ya dace, gobe a ce bai dace ba, a canza shi. Kamar yadda ake so wasu ƙur'ani masu kisa su masa su yi haka. Allah ta'ala ya kiyaye. Taghyiru hududi taura, shari'an a taura, malam ya ce suna canzawa. Kuma akwai misali har a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Abbas ya faɗi wannan maganan, suna canza shari'a. Allah ya ce a yi kaza, a bar kaza na cikin attaura, canza suke. Na biyu, taghyiru sifati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, sifofin da Allah ya faɗa a cikin attaura na Annabi sallama, canza su, su sa wani abu daban. Na uku, tafsiruhu ala ghairi ma unzil. In sun tashi, a'a, ba a canza hukuncin ba ko wata sifa ba, a an tashi za a fassara shi ba yadda Allah yake nufi ba, ba yadda Allah yake nufi ba. Sai a to yanzu ko a cikin al'umman nan ne mutum ya fassara saboda ayoyin Allah ko hadisin manzon Allah sallama ya ɗora shi kan bisa son zuciyansa, to shi ma ya shiga wani ɓangare na wannan yuharrifuna al-kalima amma wadi'i, musamman idan mutum ya yi saboda son zuciya. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Amma wadi'ihi, yuharrifuna al-kalima amma wadi'ihi, kaga wannan ce tafsiruhu ala ghairi ma unzil, fassara ayoyin cikin attaura ba yadda Allah yake nufi ba. Amma wadi'ihi mubinun fi sura mubayyinun, mala ya ce mawadi'ihi ɗin nan yayi bayanin sa a cikin suratul Nisa. Wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi, wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi. Mala ya ce an-nisyan, nasu daga an-nisyan shine at-tarku an amdin, mutum ya bari da gangan. Wal haddu an nasib. Sai malaman Tafsiri suka ce nasu hazzan mimma dhukiru bihi, nasu kitaballahi alladhi unzila alaihim, sun manta da littafin Allah da aka saukar musu. Wa qala ghayruhu taraku nasibahum min al-mithaq al-ma'khudh alaihim. Wasu kuma suka ce ai sun bar wani ɓangare na alkawarin da suka ɗauka, sun ɗauki wani ɓangaren alkawarin sun yi aiki da shi, wani kuma sun bari da gangan. Allah ce nasu hazzan mimma dhukkiru bihi. Dhukkiru bihi, mala ya ce umiru, abin da aka umurce su. Magana ta bi kuma usu ko kuma aka musu wasici, wa'annan alƙawuran da aka musu umarni ko aka musu wasici. Malai ce wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum. Al-A'mash ce ala khiyanatin minhum. Baraka gushe baka Annabi sallallahu ka ringa ganin za su yi ta yaudara da ha'intan ka ya kai Annabi sallallahu. To Ibn Abbas yake cewa kamar me kenan? Kamar yadda Banu Quraiza suka warware alkawarin Annabi sallam, da kuma yadda Ka'ab bin al-Ashraf wato ya fita zuwa ga Makka domin wato zuga mutanen su zo su yaƙi manzala sallam, bayan ko an yi alkawari da su, sun warware wannan alkawari. Illa qalilan minhum, Allah ce sai kaɗan daga cikinsu su ne ba su warware, lam yanqudul ahada, su ne Abdullahi bin Salam wa ashabuhu, da wato mutanensa. Abdullahi bin Salam da mutanensa su ba su yi wato warware alƙawari. Wakila bal alqalil mimman lam yu'minu qawluhu ta'ala fa'fu anhum wasfah. Allah ta'ala yake cewa Annabi fa'fu anhum. Wasu kamar yadda muka fassara ba, Annabi sallallahu ka yafe musu kuma ka kyautata musu. To wasu malamai sun yi saɓani, shin wannan ayan an soke ta ko dai har yanzu tana? Wasu suka ce mansuka, jumhur na malaman tafsir suka ce wannan waje an amme, saboda akwai wasu ayan da ake cewa kuma Annabi sallama ba wannan magana ma wanda lokaci bai bari ba, Allah ya sa mu dace. Kamar inda Allah ce qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. A can an ce musu, an ce Annabi ya yafe musu, ya kyautata musu. Anan kuma Allah ce qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil, Annabi sallallahu ka yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba da ranar ƙarshe. A wani ayan kuwa Allah ce wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbidh ilaihim ila sa. Anan kuma idan Annabi sallallahu ya ji tsoron masu masa wato munafurci da kuma cin khiyana, mai khiyana me Allah ya samu ne ce. والثالث أنها أنزل في قوم كان بينهم وبين النبي أحد. To har yanzu kuma ayan nan ko wannan waje an saukar wa wasu mutane ne tsakaninsu da Annabi akwai alkawari, fagadaru, sai suka ha'inci Annabi, suka warware alkawarin nan. Wa aradu qatl annabi sallallahu, suka so masu kashe Annabi sallallahu, fa azharahu Allah alaihi, Allah sai dora, sai bayyana masa, ya dora shi akan su. Thumma anzala Allah hadhihi al-aya, sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya. Walam tunsakh. Qala Ibn Jarir, wannan waje fa'fu anhum wasfa ba soke ayar ba, kamar yadda Ibn Jarir, al-Imam Ibn Jarir ne Tabari yake fara, yajuzu an yu'fa anhum fi gadratin fa'aluha. Idan Waɗanda suka ɗauki alkawari da Annabi sallama suka saba alkawarin, suka rore alkawarin, to ya halatta shi Annabi ya yafe musu. Malam yansibu harban, amma dai ba su matuƙar ba su bayyana za su yaƙi Annabi sallama, walam yamtani'u min ada'il jizya, ba su kuma daina ba da jizya ba, wal iqrar bis sigar, da nuna su kaskantattu ne, fala yatawajjahu an-nasakh. Inda wayannan sharuɗan sun cika, to a nan fa'fu anhum wasfah. Idan kuma sun ƙi yin wannan, shine wancan ayoyin kuma, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan Ibn al-Jawzi ya faɗa kenan. Kenan yadda al-Imam tabari ya fassara wannan waje fa'fu anhum wasfah, ya kai Annabi sallama ka yafe musu kuma ka kyautata musu idan suka yi wannan abu. Sun ha'inci Annabi sallama, amma ba su bayyana za su yaƙe shi ba, kuma ba su daina biyan jizya ba, kuma ba su daina, ba su gushe ba suna kaskantattu, to har yanzu Annabi sallama yana iya yafe musu. Wal ilmu inda Allah wallahu alam. An ka samu wani malami, bijimin malami kuma sai ya sake fito maka da wannan, inda mun karanta na Ibn al-Jawzi. Allah ya samu dace. Yasa Qur'ani yana da faɗi. Allah ya samu dace. Bismillah, aya ta gaba.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم الأداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
Na'am.
وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. A aya ta 14, a aya ta 13 Yahudawa, a aya ta 13 kenan Yahudawa, aya ta 14 kuma su ne Nasara. Wa minan ladhina qalu inna nasara, sa'annan daga cikin waɗanda suka ce su ma inna nasara akhadna mithaqahum, su ma fa maganan ta ci gaba, sun ɗauki wannan alƙawari. Fa nasu hazzan mimma dhukkiru bihi. Allah ta'ala sai ya ce su ma suka manta da abin da aka umarce su ko wani sashi daga abin da aka fa'agharaina bainahumul adawata wal baghdha ila yawmil qiyamah wa sawfa yunabbi'uhum Allahu bima kanu yasna'un. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce, ka nuna min lokaci ai ma duk sai ka mantar da ni. To bari mu gagga mu bi mai malam ya faɗa. Wa min alladhina qalu inna nasara akhadna mithaqahum, waɗanda suka ce su nasara ne, Allah ya ce mun riƙi alƙawari tsakaninsu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna ma qalu inna nasara, mala ya ce sun ce su nasara ne, walam yakul minan nasara, ba a ce daga nasara ba, sun ce inna nasara, sun raɗa wa kansu su nasara ne, ba ce da Allah bai ce daga nasara ba. Liyadulla ala annahum laysu ala minhajin nasara. Wannan magana da Allah ya dinna yana nuna cewa wa'annan mutanen ba sa kan manhaji, tafarkin hanyar asalin nasara, don sun ce sun raɗa wa kansu ne inna nasara. Allah bai ce daga cikin nasara ba, sai ya nuna maka cewa ba sa fa kan hanyar nasara. Daga farkon maganan kenan zai nuna maka cewa wayannan ba sa daga cikin nasara, asalin nasara na haƙiƙa. Wa humul ladhina ittaba'u al-masih, su ne waɗanda suka bi al-masih Isa dan Maryam. Kanu bi qaryatin yuqalu laha Nasira, suna wani gari ko ta ƙauye da ake ce ma Nasira. Fasummu, sai aka ce musu nasara, an danganta su da me? Wancan gari. Fasummu bi hadal ism, sai aka danganta su da wancan sunan gari, aka ce musu nasara.
Muqatil ce ukhidhu alaihimul mithaq kama ukhidha ala ahli taura. Su ma sun ɗauki alƙawari ko an ɗaura musu alƙawari kamar yadda Yahudawa su ma haka, ay yu'minu bi Muhammadin, gashi su yi imani da annabi, fataraku ma umiru bihi, sai suka ƙi yin imani da annabi sallama. Qawluhu ta'ala fa aghrayna bainahum. Allah ta'ala ya ce fa aghrayna bainahum, aghrayna bainahum al'adawata ba'dhum annahum saru firaqan yukaffiru ba'dhum ba'da. Allah ta'ala sai sanya musu suka zamanto bayan sun sanya wa kansu su cewa nasaran, sai suka rarrabu firka firka, ƙungiya ƙungiya, kowace ƙungiya tana kafirta ƙungiya, kowace kuma ƙungiya tana ƙin wata ƙungiya. To shine Allah ya sanya musu gaba, gaba mai a tsakaninsu, wannan na kafirta wannan, wannan ma na kafirta wannan, wannan ma na ƙin wannan, wannan na ƙin wannan, kamar yadda a garaina bainahum al'adawa annahum saru yukaffiru ba'dhum ba'da, sashin suna kafirta sashi. Fa agaraina bainahum al'adawata wal bagh yukaffi fa agaraina bainahum wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah, har zuwa ranar tashin kiyama. To malam ya ce bainahum da ya zo ɗin nan, to ba nasara kaɗai ba ne, an janyo ayar baya na Yahudawa, sai Allah ya ce muka sanya tsakanin Yahudawan da nasaran da yadda suka rarrabun suna kafirta juna kuma suna ƙin juna ila yawmil qiyama, ba wai na ɗan lokaci kaɗan ba ne, har zuwa tashin kiyama haka da su ci gaba da yi. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Wasu malamai kuma suka ce a cikin nasara ne, a cikinsu akwai wanda ake ce musu annasturiya, wasu ƙungiya ce, wal yaqubiyya wasu ƙungiya ce, wal malakiyya wasu ƙungiya ce. Allah sai sanya adawa tsakaninsu, kowace firka, kowace ƙungiya tana kafurta kowace, wa kullu firqatin minhum tu'adi al-ukhra, kowace tana gaba da wata. A ƙarshen ayan mai Allah ya ce wa sawfa yunabbihumullahu bima kanu yasna'un. Allah ya ce da sannu kuma zai labarta musu duk abin da suka kasance suke aikatawa a wannan duniya. Allah ta'ala ya samu dace. Ni na mayar zan gama isan gaba ki ɗaya, malam ya zo sai ci gaba, malam da mu kuma sai ka tsaye da mu. Allah ya samu dace. Ba yadda malam ya saba ba, shi watakila aya sai an yi watan kwana da kwanaki ana yi, mun ko muna nan muna ta i'ina, in mun ga idon ku sai abin ya gudu, sai a yi haƙuri. Allah ya sa mu dace. Abin da muka yi daidai, abin da Allah yake nufi na littafinsa, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi, tuntuɓen harshe, rashin fahimta, Allah ta'ala ya yafe mana. Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Waɗanda suke da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu.